Ai abin da yake riƙe da tafi da ni Abujan ma sai da na riƙe ta na karkada musu ita ta yi kacar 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 kacar, sannan na mika musu Abujar. Ina shiga da kaina, na shiga da nan nan naɗe ta, na fara lunkuma ta a baki, na haɗe ta muƙul, sannan na dawo da ita, sai na kacar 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 kacar, sai na mika musu kawai, sai suka fara aiki. Babban abin da yake tafi da ni yanzu, alaga mata malam, maganin bera nake so a wani barawo. Ka san a gida sai ka tadda beraye barayi sun su dubu. To abin da nake so ka bani magani, idan suka sato duk abin da suka sato su zai kawo.
Beraye?
Eh, na shugaban su ma, shugaban barayi.
Kai, ya za ka zo nan ka ringa irin wannan maganganu? A gaban malam fa kake ba. Maganin bera ai sai ka je kasuwa.
Bai nutsuwa wannan. Sam sam bai nutsuwa wannan. Kai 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 shi. Ana wazifa kane mutane hauka. Ana wazifa kana hauka. Kai bindiga.
To kamar inda na gaya maka.
Yawwa.
Ba mu da maganin bera. To haka ne. Mu dai a nan muna yi wa mutane addu'a.
Yawwa.
Su magani, muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ba su sauƙi cikin ciwon da ya same su.
A ku je maka kun samu man maka. Maka larabawan maka da suke raba shi kyauta, gida gida suke raba maganin bera. Yanzu ku kuna zo kawai temporary. A kai. Ka amma dai wannan zaman ku ya zama kai ku. Ba ku da aiki sai dai ku ɗauki mutum ku kai shi gaban 'yan sanda ku ce so kuke a cikin mutuncinsa. A zancen banza ne ai. A ka Allah na duba ga wallahi lazimi ne zama alƙiyama za ka buɗe mun ka ce mun shigo ba in tsaya in yi shuru in kallo ta, in shiga yi yaro in kallo ta, in sha ruwa in yi tatil fito a guje.
Gafata malam.
Eh?
Yadda za a yi.
Eh.
Nan da kwana 2 ka dawo.
Yawwa ka ga da ka daban
Kai, ya haka? Ya kake taɓa littattafai masu tsarki bayan kai baka da tsarki?
Kada baka iya wankan janaba ba, baka iya tsarki ba. Wanda sai an kama ruwa fa ake tsarki. Amma kai baka san ka san yadda ake ba. Mahaukaci ne wannan. Wannan magani ya ce magani za a nema wannan. Ku nema wannan magani. In kun ki duka zai muku. Bai iya hawa idi ba. Haka kurin zan dinga zuwa na kwana. Madalla.
Irin wannan Allah sai mu
Ku ta zama ku shiga ku tai da su ku ta zama shugaban kasa ne.
Malai su.
Na'am, malam.
To Allah da ka yanzu idan an kula akwai irin waɗannan marasa lafiya.
Na'am.
A waje a daina shigowa da su nan wajen.
Malam, ai ban san haka yake ba. Idan da na san haka yake wallahi ba zan shigo da shi ba.
Ai ba cewa aka yi ba za a yi masa kuma ba za a taimake shi ba. Tunda mu nan Allah Ubangiji ya ajiye mu don tallafawa bayan sa.
Na'am.
A cikin irin abin da yake damun su shi ma ai mara lafiyar mu. A'a, abin da nake nufi idan aka fahimta cewa mutum yana da ciwo irin wannan mutum, to sai a ɗauke shi a kai shi cikin ɗaki. In aka yi cikin ɗaki sai mu zo mu same shi sai a masa gwargwadon iya irin abin da yake damunsa.
Haka ne.
A'a, Allah ya sauka musu.
Amin, amin, amin.
Allah ya sauka musu.
Amin.
To yanzu dama an gaya masa cewa zan shiga gida. To wurin shiga gida. Masha Allah.
Fara da Hajiya, wannan abin bai hukunci ne ya ɗan tsauri da yawa wallahi.
Yanzu abin da nake so da kai, ka tashi ka fita.
To. In fita.
Eh.
To Hajiya, ai abu ɗaya ne bai kai biyu ba. Shawara zan baki kyauta ba tare da ko sisin ki ba wallahi. Hajiya, abu ɗaya zaki ki huta takaici. Abu ɗaya ne. Ki samu Jamila, ki ce Jamila Allah ya tsine miki albarka, Allah kwashe miki albarka. Jamila za ta nutsu. Idan wannan bai miki ba, sai tana bacci tana munsharin nan nata, ta saki labba tana munshari, ki ɗauko zindimemiyar taɓarya ki samu daidai maɗigarta. Tana bacci ki rafka mata. Kina rafka mata wallahi tana farka tana ganin jini za ta ce ta tuba ta ba Allah ta bi ki.
To ka ga shawarar taka guda biyu ba wanda zan ɗauka.
To.
Kuma ka fita daga nan. In ban rafka mata ba kai na rafka maka a kanka.
Ni ɗin kuma?
Kai kuma
Daga shawara sai abin kirki, haba Hajiya.
Kan kuma ganin ka a nan da ce maka munafiki.
Za ta fito ne. A'a.
Allah ya ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishin mu, da ba mu da wanda bai san mu, duk abin da zai ba mu.
Rasa Kunya.
Kai kuma me ya kawo ka nan gurin? Ka zo gurin Maryam, ka zo gurin Ruki, ka zo gurin Ummi, duk kai kaɗai, mata uku ya zaka da su? Kai duro ne?
Kafin ku fara faɗan maganar, ku fara yanke hukunci, ku fara tambaya ta me ya kawo ni nan.
Sha sha sha.
Zan muku hukunci gwargwadon yadda kuka yi min rashin mutunci.
Allah.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni wallahi na manta ma fa sallama babba wallahi. Ya haƙuri. Allah ba wani ɗan abu a hannunka ka to hannunka rabbana atina daɗi.
Kai wani irin ɗa ne?
Wallahi turo na akai.
Shashashin banza, shashashin wani.
Amfanin zunubi romansa.
Rasa Kunya.
Ƙarya kake mai magani na wallahi.
Me kuke wa dariya?
Kai ya aka yi kasan kai muke wa dariya?
To bari ki jin ga miki tsohuwa, ki jawo ɗanki kunne kar in sake wucewa ya min ɗan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama.
Ina so a yi mun.
Uban magaji, uban magajiya.
Ku duba ni fa gangaren kafu gwani.
Kuma na ce I love you amma ban karasa ba.
Baban Kun ga kusa da ni take, kun gani take so.
I love you amma ban karasa ba.
Amma kuma an yi ban shiga hannun 'yan kidnapping kin ce su je su ci gaba da riƙe shi ba.
Oh, sanan ka dogara. Sanan ka dogara. Inda Adamu ne ta ishe mu ni da kai.
Riga da wando kuwa, kariya ce ni. Yanzu Hassan kanan ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyanmu da faɗin duniya. Ina so 'yan kallo masu kallon mu a daidai wannan lokacin su gaya mun wa suka fi so a cikin tsakanin Kamaye da Malam na Ta'ala.
A'a, ke wa kika fito ba ruwan yan kallo. Ke ne wa A'a, kar ku yadda.
Ni mai maza biyu ce. Eh, ni mai maza biyu ce.
Billahi zikar ku yadda soki bulutu kwange za ta yi. Ita ta faɗa wa ta so.
'Yan kallo kuma ku tantance.
Shi Kamaye ɗan kasuwa ne. Na Ta'ala malami ne.
Gaya mana gaskiya.
Kunga ku yi tsayi ku yi hankali.
Kai mijin hajiya ya ne?